Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗaki ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya. Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
marainiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka bayyana ta. Allah ka bayyana ta.
Mama, dama game da batan Bilkisu.
Na'am.
Alhaji ya ce in zo in same ki in gaya miki. Ina malamin nan naku? To dan Allah ko zai taimaka, Allah Ubangiji sa a samu mafita.
Ta, ayya, ai malam tambayi ya daɗe rabansa da garin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ai ya koma can ƙasar Nijar. To amma ko waya ma iya yi da shi. Insha Allah ko ta waya ne za mu iya yi magana.
To shikenan, Ubangiji Allah isa a dace.
Ya Allah ba komai.
To bari in tashi to.
A za ki tafi nan da nan haka?
Bismillahi Allah eh.
Ina fata dai gidan lafiya.
A lafiya lau wallahi.
To alhamdulillah.
Kuna lafiya?
A lafiya alhamdulillah.
To alhamdulillah. Madalla. Wato Alhaji Isa, abin da yasa na ce da kai ka zo. Wannan yarinyar nan ce ta zo gidana, ta zo take faɗa min cewa ga abin da ya faru a gidan naka. Kuma a gaskiya fi sabilillahi ranta ta nuna min cewa ranka a ɓace yake. Ranka ya ɓaci. To shi isa na ce da kai ka zo.
To baba, abin da ya faru. Ita Farida na nuna mata, na gaya mata cewa ta kwantar da hankalinta. Ba laifinta ba ne. Kuma me nata amma a ciki? A sai take nuna a ita ai ba haka ba, ita menene menene, ita dai kawai sai Bilkisu ta dawo. To wannan shine abin da ya faru.
A'a, Alhaji Isa, gaskiya ita Farida da akwai ruwanta a ciki. Eh, da ruwanta a ciki, kuma muna goyon bayanta. Muna goyon bayanta. Yanzu dai abin da za a yi, ka je ka turo da mutanen naka. Ka turo min su. Kai idan ma suka zo ma su to da duk abin da za su to da shi, ɗaura aure za a yi, domin ka san ba hana ka Faridan nan muka yi ba. Amma kuma fa ba za ta tare ba fa sai ita wannan ta dawo, matar taka. Sai ta dawo gidan, ba za ta tare ba sai ta dawo gidan.
To shikenan. To alhamdulillah, alhamdulillah. Ai hakan ma bata ɓaci ba.
To alhamdulillah.
Tunda in aka kai ga ɗaura aure Farida ta zama halaliya ta, to ai ina ganin kuma ba ma wani abu insha Allah.
To madalla, to madalla, madalla, madalla.
Ba komai, ba komai, ba komai. Eh, ba komai.
Madalla.
Zan turo sun Allah yadda.
To insha Allah, to muna nan muna jira.
Zan turo su insha Allah. Madalla. Zan koma, zan koma.
To madalla, a sauka lafiya.
Za a turo sun Allah yadda.
To ba komai, ina jira.
Za a turo su.
To ina jira, madalla.
To madalla.
To a sauka lafiya, a sauka lafiya.
To madalla. Yawwa madalla. Madalla.
Madalla.
Gaya maka ni ji ne ma wato sa'a ce ma da ni dan guje gudun nake ce da man zo in same ka kuma Allah ya sa na same ka. Wato to lafiyar da kenan.
To, Allah sa da lafiya.
Wato wata sabuwa ce ta taso. Sirkina ne muka yi magana da ya aiko min ake gaya min cewar ai ita Farida an yadda za a ɗaura auren nan. Amma aka ɗaura auren nan to.
To ba za ta tare ba kuma wai sai an ga Bilkisu. Su dai iyanan suka tsaya kurin sun yadda za a ɗaura auren nan amma ba za ta tare ba sai an ga Bilkisu. To saboda haka shi yasa nake son kai yanzu abin da za ka yi min Barau, kai za ka wakilce ni ka je gobe in Allah ya kai mu ka karɓar mun auren nan.
Da Allah ina zuwa. Alai Isa. Kaga wannan zancen da kake? Ita Farida ta nuna tafi ku hankali. Ah, to haka ne mana, tunda kai yanzu ba ma ka tunanin ya za a yi matarka ta bayyana. To shikenan abu biyu za ka haɗa kenan, kana wancan kana wannan, ko?
To kuma menene matsala a cikin wannan abin da Allah na Barau? Me matsala? Yan saboda Allah in aka ɗaura auren nan ba fa tare ya za a yi ba. Za ta yi zaman ta ne in yaso sai a ci gaba da nema Allah ba shi aka abin nan kuma ka gaba shikenan ba? Ai ba wani dogon abu ba ne. Saboda haka yanzu gobe kai zaka fita ka je ka karɓar mun.
Ni zan je wajen? To bari in gaya maka, ba inda zani. Ba inda zani. In ka isa kai ka je ka samu Alhaji Shehu. Ka ce shi ya je karɓar maka aure goban Allah kai mu.
Haba Barau. Yanzu Shehun yana sirikin nawa kuma shikenan kawai sai in je in sa shi a gaba ya je kuma ya karɓar mun auren wata ne. Me yasa kake irin wani abu ne kai?
To ai in dai kai Alhaji Isa za ka kalli tsabagen ido na baka zo ka nuna min damuwarka akan batan yarinyar nan ba. Ka zo kana min maganar kawai kai ta aure shine a gabanka. To babu shakka za ka iya gaya wa Alhaji Shehu. Saboda ka je ka same shi, ni ba zan ba.
To ai
In ka gama ka kira yara su shiga da bencin gida.
Barau. To ai shikenan. Wannan ai mai sauƙi ne. Ai wanda bai da hannuwa shi ake dorawa kaya, amma mai hannuwa sai dai ɗauka ya dora da kansa. Ba damuwa. Akramakallahu, labarin Bilkisu dai shiru har yanzu. Amma ni ina da yaƙini a cikin birnin zuciyata tunda dai an zuba addu'a kuma ana yi. Albarkar manzo Allah za ta bayyana.
To kuma me kenan ya dawo da kai?
A'a, ai abin da ya ma shi ma alheri ne.
To.
Ai wancan bayan da na taɓa yi maka.
Na'am.
Na maganar aurena da Farida, wacce nake so zan aura? Yawa to a kanta ne. Domin duk da yake dai su manyan nata sun ce lalle lalle su ba za a kai ga ɗaura mana aure da ita ba har sai Bilkisu ta dawo gidana. Ba za ta tare a gidana ba. Na ce to da ɗaurin auren masu ba su ma yadda a yi ba tukuna ma sai an ga Bilkisu. Daga baya dai yanzu sun sako. Yanzu sun yadda cewa za a ɗaura auren amma ba za ta tare ba har sai Bilkisu ta dawo. To wannan shine abin da ya da ni domin akarmakallahu na zo neman wata alfarma ne. Wato akarmakallahu ina so ne ka zama ɗaya daga cikin waliyai na wajen karɓar mu wannan auren.
To Alhaji, wannan ai abun alkhairi. Mu kuma ai zaman da muke yi kenan a zo al'umma ta zo da abin da yake na alkhairi mu shige gaba a je a yi shi. Ai ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ai wannan ai babu matsala a cikinsa ko kaɗan.
To gobe ne dan sun ci suka kowane lokaci.
To.
To ni kuma na ga ba tsaya zai mi sanya ba ko gobe da safe sai a zo a san inda za a tattara.
To tun da gobe ne.
To.
Eh, idan ka tafi Allah ya kai mu abin da za ka yi kawai ka turo da mota.
To.
Mu kuma da ni da ragowar almajirai na nan mu shiga mu je a ɗaura aure.
To.
Eh, ai ƙwarai kuwa.
Dama dai cewa suka yi kawai in dai an je to kawai shikenan su ba wani abu.
Eh. A to shikenan Allah ya kai mu.
Eh, to madalla.
Allah ya kai mu. Eh, ba wani abu.
To amin ya Allah. Amin ya Allah.
Eh, Allah ya kai mu.
To madalla.
Madalla.
Bari ku da sha'anin
Madalla.
Wannan abu gaskiya bai daɗi ba. Ni gaba ɗaya ma abin da yake ba ni haushi da mamaki saboda rashin lissafi yarinya ta ɓata ba a san a wani hali take ciki ba, amma shi Alhaji Isa ba ta batan yan me yake ba, shi ta kawai ma yaya zai yi wani auren yake. Wannan ba harka ce da za mu zura idanu ko mu ƙyale shi ba.
Wato ni a gaskiyar magana wannan abu wato ban dai ji daɗinsa ba ne. Kuma a nan kwata-kwata ba a nuna ma hankali ba. Ba a nuna hankali ba, ba a nuna kara ba. Kamar taɓaɓɓe? Kamar mai taɓin hankali?
Ai wallahi gaskiya daɗi abin da ya aikata kwata-kwata wallahi bai kyauta ba.
Ke? Wurin da za ki sa baki ne? Tashi ki ban wuri.
Alhaji, ka san ciwon iya mace ne, ɗan mace ne ba. Bata ji daɗin abin ba ne ba, shi yasa ta faɗa haka.
Yanzu nan wurin da za ta sa mana baki ne?
Ubangiji Allah ya bayyana ta.
Haɓa da Allah.
Ka yi haƙuri.
Wannan fa ubanta ne wannan.
Wato Alhaji Shehu, Kaga wannan zancen na batun magana aure da Alhaji Isa yake? Ni jinsa nake kamar tatsuniyar gizo da ƙoƙi. Shiriri ta ce da shirme kawai a cikinta. Kuma in dai sai da hannunmu za a yi wannan aure, ina tabbatar maka auren nan ba zai yi ba. Amma ka bari za mu yi magana. Eh, akwai abin da ya kamata mu yi.
Ni abin kawai mu tara hankalin wuri guda wajen neman wannan yarinya. Alishi, za mu yi magana. Kaji, suna fito.
A barsta ango. A barsta ango, alhamdulillah.
Zo lafiya.
A lafiya lau.
Ya kuma aka ji da fargaba?
Fargaba ta bi lafiya, hakan nan gashi ake ta fama. Kullum ana nan addu'a yau, gobe addu'a, jibi a zagaya nan a zagaya can, abin da ake ta yi kenan dai kullum.
Ubangiji Allah ya bayyana ta.
Amin, amin, amin.
Yanzu Alhaji kana so ka ce min gaba ɗaya har yanzu babu wani labarin matan?
To, labari dai har yanzu da saura. Kuma ke banda abin ki Farida, in har labarin ta ya samu ai ke zan fara zuwa in sanarwa.
Alhaji ni kuma a haba, ga iyayenta, ga yayye, ga ƙani, ga kuma sai a ce ni. A'a.
To ke wannan ɓangaren kika kalla. Ni kuma abin da nake kallo, lalle lalle zan ke kamata in fara garzayowa in sanar da ke, saboda sai ta dawo kin sani hankalinki ya kwanta sannan zaki tare. Ke ku ashe ke kamata in fara gaya.
Oh. Yanzu na gane inda ka dosa.
Yawwa.
Lallai gaskiya ne.
To yanzu abin da nake da buƙata, ina so ne ya kamata ni da ke mu samu lokaci sai in ɗauke ki sai mu fita mu je irin kamar shopping mall ɗin nan ko wani kasuwa, duk dai abin da ke da buƙata mu je in kai ki in siyo miki in da ke gida. Ina ganin ai zai fi ko?
Sai Alhaji kenan. Kai dai san ni kaifi ɗaya ce, kuma magana ɗaya nake yi. So ka yi haƙuri, ba wani maganan, kaga dai babu maganan tarewa kuma babu maganan fita. In ka ga na fita daga gidan nan, to dama an tabbatar maka da madan ɗinka ce ta dawo za a kai ni gidanka. Amma babu wani maganan fita a nan.
To yanzu Farida, saboda Allah, dan ba tarewa ba fa wani abu na ce ba fa, ca ne kurin in kai ki fa. To yanzu ke yanzu kin fi buƙatar kenan kullum in dinga fama da jakal da in je in dawo, in je nan in dawo, ina ta yawo da jakal da kuma a hannu mai ko in kai ki ki zaɓa abin da ranki yake so.
Alhaji, in har ka yi niyya, to na yafe maka, na sauke maka wannan nauyin a kanka. Ka je ka yi walwalarka, ka bari har sai madan ta dawo. Sai ka zo duk abin da kake so sai ka siya min.
To yanzu Farida abin haka za a yi duk kenan.
An bayi an gama.
Sai dai kawai in dinga yawo da bakar jakal da na siyo abu kawai kuna ganin na in zo in fita kuma ke biki.
Alhaji shi haka wannan abu ya faru kuma?
To ya za a yi?
Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai Umaira ta gaya min komai.
Eh,
Allah ya bayyana ta.
ai na ce ta rugo maza maza ta sanar da ke.
Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amin.
Alhaji ai da mu da kuɗin duka dagewa za mu yi da addu'a.
Na'am.
Duk inda take Allah ya bayyana mana ita.
Amin.
Ha.
Amin, amin, amin ya Allah. Amin, amin.
Allah ya amsa mana addu'a mu.
Amin, amin, na gode.
Hai, sai haƙuri.
Allah, Allah, Allah shige mana gaba.
Amin da arzikin manzon Allah.
Huta lafiya. Madalla.
To a sauka lafiya.
Wayo! Salmanu! Wayo! Salmanu! Salmanu!
Lafiya? Aisha, lafiya?
Wani ƙadangare ne.
Kadangare? Wani irin kadangare?
Ƙadangare irin ɗan tamilan.
Ɗan tamilo. Dan saboda Allah ke ɗan tamilan me zai miki?
To dai ƙadangare ba ƙadangare ba.
To wa kika taɓa ji ɗan tamilo ya cutar saboda Allah?
To in ya zo ya tsorata ni na haihu lokacin haihuwa na biyu fa.
To ni da zaki haihu ma ba ya fi mun sauƙi ba. Wannan wahalan ma ne ta ƙare mu. Ah.
Haihuwa ko ba yanzu ba. Ka duba dai waya na ya tafi ko?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ayyan saurin da ke take kenan ma a same ka gida a shekara ciki.
Alhaji Isa,
Alhaji. Barka.
abin da nake so da kai, ba sai mun gaisa ba.
Ba mu gaisa ba ko?
Alhaji Isa, abin nan fa ya kamata fa a dube shi fa da idan basira. Abin fa ya ishe ni. Ka gane ai. Batan yarinyar nan a tafin hannunka ta ɓace. Kuma a tafin hannunka za ka kawo min yarinya ta.
Alhamdulillah.
Eh.
To ya Alhaji Shehu, dama abin da ya kani kenan. Kaga na je gidan jarida, na je gidan rediyo, har talabijin na shiga. Na je gurin 'yan sanda akan maganar lemon Bilkisu. Shiru kake ji har yanzu, ba wani alama, ba motsi. Na ce to bari in maza in garzo in zo gida in gani ko yaya Bilkisu an samu labarin tantan ta nan ɓangaren. Ai abin da ya kani kenan.
Yo, yo, wannan labari ba kai ne labari yake a hannunka ba? A'a. Yarinya ka je ka salwanta mun da yarinya kuma ka dawo kana ce min wai a zo gidana aji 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 me to.
To kuma a hannuna kuma ta bace.
Wane ne? Ba kai ka je ka sungumo magana aure ba, ka kayo gida da ita? Kana zaman zaman ka lafiya, wannan abun shi ya fusata ta, in ma salwantar ta dalilin kenan. Da kana zaune lafiya baka rungumo aure ba, ai tare kuke. Ka je ka ɗauko ta magana aure ka zo ka tsira ta a cikin gidan nan. Kuma ka ba magana auren nan muhimmanci fiye da batan ma ita Bilkisu. Yanzu magana auren ka kawai kake yi. To kai tsaya ma dai. Alhaji Isa, ka ji da kyau. Na baka yau kwana ɗaya kenan. Zuwa gobe ɗaya jibi in Allah ya sa muna rayu. Baka kawo min yarinyar nan Bilkisu ba. Toran na uku ma haɗu da kai a gaban manta sabo. Saboda in muka je gaban kuliya nan ne za a yi ta. A gama. Ita kotu uban kowa ce. Ita kotu uwar kowa ce. Sai mu yi ta mu ƙare. Na sanya wuƙa igiya amintaka ta da kai na datse ta tunda na ga dai abin na kaɗa ba hauka ba ne.
To ai Alhaji Shehu.
Eh, magana fa ta ƙare ni a wallahi.
Alhaji Shehu.
Ai wannan ba halacci ka nuna man ba.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na